Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 22 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin summa amin. Wankan take yi tana tunano abin da ya faru daki-daki. Abu ɗaya ne ya tsaya mata har take ƙoƙarin alakanta shi da abin da ya faru kafin nan. Idan har shi ɗin ba mutumin kirki ba ne, idan har wani abin ya faru tsakaninsa da Laila, to ai ba zai mata haka ba. Saurin kawar da tunanin ta yi, kunyar kanta na kama ta kamar yana wajen. Da wani idon za ta koma wajen su mamma wai? Da wani idon za ta kalle su? Ƙwanƙwasa mata ƙofar ya ganin ta daɗe. Tashi ta yi ta daure jikinta. Ta fito kanta a ƙasa, ajiyar zuciya ta ji ya sauke bayan ya kare mata kallo. Hankalinsa ya ki kwanciya, tunaninsa ko ya yi mata wani laifi ne babba. Sai ya ga akasin haka. Bai sani ba ko da cikin santa dauri ne kar ya gane. Lokacin sallah ake kira a cikin masallacin cikin masarautar. Daga jikin ƙofar ya tsaya bai fita ba, yana kallon ta har ta gama ta saka doguwar jallabiyarsa da ya ajiye mata a gefen gadon. Murmushi ya fice kansa sanye da farar hula da ake kira da tashi kafiya naci. Ya ɗora doguwar riga irin wadda ya ɗauko mata. A sahun farko ya samu kamar daga liman sai shi, hakan ya bashi mamaki. Amma ya share. Bayan an yi rasa gaisa a tsatse ya fice, yana son komawa ga halin da take ciki. Sun haɗu da Bubu amma bai masa magana ba. Ya dai ce masa ya same shi idan gari ya gama wayewa. Sai dai yanayin fuskar Bubun ta saka shi tunanin ko akwai wani abu ne. A saman sallah ya tarar da ita ta kwanta akan hannunta, ta miƙar da shi. Ƙarasawa ya ɗaga sai maida ta saman gadon. Yana zama a gefen ta, rufe idon ta ce da sauri. Jin yana so ya kalli fuskarta. Ganin tana jin kunyarsa, tashi ya kashe wutar tukunna ya dawo ya hau gadon ya kwanta. Me ya faru? Ya mata tambayar kai tsaye. Yanda ya yi da murya zaka gane daga muryarsa magana yake so su yi. Shiru ce bata ce komai ba don bata san me za ta ce ba. Ta ce masa ta same shi da wata a ɗaki ko me. To ta yaya ma za ta fara? A lokacin da kika zo ɗakin nan wani ya shigo ko kin ga wani a ciki? Nan ɗin ma shiru ta sake yi masa. Ƙasan zuciyarta na ce mata kar ta yadda, kawai zai yi amfani da shiru shirinta ne ya nuna mata kamar bai san komai ba. Da gefe kuma wata zuciyar na ce mata ta faɗa mishi, wataƙila bai sani ba. Wataƙila su ake a haɗa su, tunda har yanzu bata san komai a kansa ba. Ba za ta iya ɗorar da wani abu ba balle har ta iya yanke mashi hukunci. Kawai dai a matsayinta na mutum mai tunani tana kyautata masa zato. Juyo ta yi da ƙarfi, muryarsa na fita da ɗan ƙarfi akan ɗazun, ya ce, "Ki gaya min me ya faru, wani abu ya faru? Kin samu wata ko wanda kika zo? Wani ya faɗa miki wani abu, me ya faru?" Kuka ta samu kanta da fashewa da shi. Ya tashi da sauri yana kunna wutar ɗakin, ya dawo ya tashi ta zaune suna fuskantar juna. Zuwa lokacin yana ji yana neman rasa hankalin shi. Kin ga, ki kalle ni, menene? Me ya faru da ban san shi ba? Ki gaya mini ko ma meye? Waye ya zo? Mai martaba ne ya zo. Mai martaba ya furta da ɗan ƙarfi cikin yanayin da ke nuna tsantsan mamakinsa. Me ya zo yi a ɓangare na? Me ya ce? Me ya faru? Wani abu ya faru ne da ina bacci? Eh, ta ɗaga mishi kai. Tsuguna a waje yana tattaro dukkan nutsuwarsa. Gaban shi na faɗuwa da abin da za ta ce, don ya san ba ƙaramin abu ba ne zai kawo Bubu ɓangaren shi. Ki yarda da ni, ban san komai ba. Kamar yadda babu alƙalami akan mai bacci, na rantse miki ban san me ya faru ba. Goge fuskar ta da hancinta ta ɗago. Ta ce, na ga wata Laila a nan. Ta nuna wajen da Lailan ta zauna. Laila, i. Ina jin ki, sai me? Tana zaune a wajen tana kuka sosai, daga nan sai mai martaba ya shigo sannan ya tafi. Sai kuma wata mata ta shigo ta ɗaga ta suka fita. Abu ya haɗiye mai ƙarfi, ya ƙoƙarin ganin bai yi wani abu ba. A hankali ya ji kamar ana masa raɗa. Ka kwantar da hankalinka. Kamar wanda aka saka ba aka bibbige ma gwiwa haka ya zube a wajen. Ba zai ɗauki komai ba amma banda zai iya ɗaukan komai amma banda fushin Bubu. Shi za a yi wa wannan ƙazafin abin da bai taɓa tunanin ko sha'awar aikata ba, zina. Shi Muhammad shi aka yi wannan sharrin saboda ya yi kamar bai san wani abu yana faruwa ba. Shi ne har aka samu damar yi masa wannan ƙullin.
Tana ankare da yadda ya shiga kaɗuwa, tana kuma ganin yadda yanayinsa yake neman canjawa. Da gani yana cikin ɓacin rai sosai. Ta tabbatar ransa yana matuƙar ɓaci. Sai da ya kusan minti 10 bai ce komai ba, don ba shi da abin da zai ce ɗin. Sai yanda mamakin Iman ɗin ya hana shi komai. Bai zaci haka daga gare ta ba. Idan wata ce ba za ta iya ɗaukar abin da ta gani ba har ta tsaya jiran shi. Ya ga ƙoƙarinta sosai kuma ya jinjina mata. Hakan ya ƙara mata matsayi a cikin zuciyar shi. Girgiza mata kai yayi, ya kama hannunta, "Kin yarda da ni?" "Ban sani ba," ta ce tsakaninta da Allah. "Ban san yadda zan ɗauki abin na ajiye ba. Abin da dai na sani, na ji ciwo, na ji ba daɗi fiye da yadda kake tsammani." Rike hannunta yayi sosai a cikin nasa. "Na yi miki alƙawarin komai zai zo daidai. Ko ma menene za ki gani insha Allahu. Muna tare. Za ki ga ko me, na miki alƙawari." Shiru suka yi, babu wanda ya sake magana. Ko bai ce ba, ko ba ita za ta gano komai. Za ta gane kafin ma ya gane, tana da kaifin tunani. Sannan tana da karantar komai kafin ta yanke wa mutum hukunci. Kwanciya ta ganin suna zaune kowa da abin da yake tunani. Ganin ta kwanta sai ya miƙe ya fita ya nufi ɓangaren Ammi. Duk da lokacin garin ke ƙara sayin haske, ya san tana zaune har lokacin tana azkar kamar yadda ta saba a koda yaushe. Yadda ta gan shi ya shigo jikinta ya wata babu lafiya. Katse abin da take yi ta miƙe tana kallon sa har ya ƙaraso. "Lafiya babana? Ina kwana Ammi?" Ya duka ƙasa ya gaishe ta kafin ya amsa tambayar ta. "Ba lafiya ba Ammi, yarinyar nan Laila ta yi abin da zan nuna mata ko ni waye. Ganin kamar ban san me nake yi ba, ya ba ta damar aikata abin da ta aikata wanda zai zame mata da na sani. Dama can Ammi ke ce kike hana ni saboda zumunci, amma yanzu komai ya wuce. Me ya faru? Bu bai sanar da ke komai ba?" Bai ba, me ya faru? Iyakar abin da ya sani ya sanar da ita. Jikinta ya sanyi, ta kuma san Bubu zai iya ɗaukar kowane mataki akan Muhammad ɗin, tunda bai taɓa sanin wani abu da ya danganci Laila ɗin ba da shi. Ita kawai da Muhammad ɗin ne suka sani sai kilishi. Babu abin da zai faru, kai dai ka riƙe gaskiya, za ta yi halinta. Shikenan, zan je na ga Bubu, zan ji me zai ce. Allah ya taimaka, zan yi magana da shi ne ma insha Allah. Fita yayi, ita kuma ta zauna a wajen tana hango abin da zai je ya dawo. Kasancewar safiya ce shi yasa ya shige kai tsaye wajen Bubun. A lokacin ya fito wajen sashin bayan sallah yana duba wasu littattafai. Sai dai yau ya kasa yin komai tunda aka fito masa da littattafan. Ya kasa taɓa ko guda ɗaya. Balle har ya karanta. Abin da ya gani jiya ya masifar girgiza shi, ya kaɗa shi sosai. Har ya furucin da yake jin idan har Muhammad bai wanke kansa a tsawon kwanaki 5 ba, ko da yana da gaskiya ya zama dole ya auri Laila tun kafin maganar ta fito waje a ji ta a ko'ina. A jiya ya samu da magana a lokacin dan jiya yana neman faɗuwa ƙasa. Sai dai yanda ya yi tunanin maganar za ta taɓa aji sai ya ga akasin haka. Yana zaune kyan fuskarsa bata canja ko kaɗan ba. Har sai da Bubun ya kasa daure ya tambayi aji dalilin da bai ji abun ba. Murmushi ya ce, "Ahmadu kenan. Da Muhammad da Laila dukkansu nawa ne. Ni na haifi iyayensu. Na kuma san kowa a cikinsu, na san abin da kowa zai aikata. Na san kuma wanda ba za su yi ba. Duk da dai ba a shaidar mutum, amma ni zan shaidi Muhammad ko a ina yake. Lalle akwai wani al'amari bayan abin da kai ɗin ka gani. Amma kuma komai ya nuna a inda na gan shi na ga Laila ba da hujjar kare shi ko yadda da shi. Idan har na yi haka sai na kamar ban yi wa yaya adalci ba. Mutane za su ce ko dan ba ɗana ba ‘yata ba ce, ko dan kuma babu shi a raye. Da abin da za ka yi kar ka tuna abin da mutane za su faɗa, kai dai ka yi abin da yake gaskiya ne. To ta yaya zan yarda da Muhammad bai aikata ba? Da wace hujja zan yarda da shi? Ka ba shi lokaci ya kare kansa, idan har ya amsa laifinsa shikenan, idan kuma ya kawo hujja gamsasshiya to. Idan har Muhammad ya kasa kawo hujja bai aikata abin da ni bai aikata ba abin da ni da mahaifiyar Laila muke tunanin ya aikata ba, na yi alkawarin aura masa ita tsakanin kwanaki 4. Dawowa ya daga tunanin yadda suka kwashe da aji yayi. Ya ɓata rai sosai sanda Muhammad ya jira a gabansa cikin girmama ya gaishe shi. Amma sai ya ki amsawa, ya kausasa murya ce, "Ban kira ka nan don ka gaishe ni ba. Ban kuma kira ka nan don biyu doguwar magana ba. Me ya faru tsakaninka da Laila?"
Babu komai, Bubu ya ce kai tsaye, dan dama ya riga ya shirya wa tambayar. Babu komai, i babu, da abin da ka gani sharri ne, ban san komai a kai ba. Waye shaidar ka? Allah ya faɗa kai tsaye. Shiru Bubu ya ɗauki wani lokaci kafin ya ce, ka ɗauki alaƙa ta da kai ta ɗa da mahaifi, ka ajiye a gefe, ka kalle ni a matsayin alkali da aka kawo min ƙararka. Na baka nan da kwana 4 ka kawo min kwakwarar hujja. Idan har kwana 4 ya wuce babu komai, na yi maka alkawarin aura maka Laila. Aure, aure, tashi ka bani waje. Jiki a sanye tashi ya fice cikin sauri ya nufi ɓangaren Laila. Yana tafiya yana haɗa hanya, yana wani huci. Ji yake kamar ya ɗauko bindiga ya harbe ta. Mutanen da suka fara fitowa wanda suka kasance masu aikace-aikace a tsakanin ɓangaren suka hau mamakin ganin Muhammad. A irin lokacin nan shi kaɗai babu wani tare da shi. Bai same ta a ɓangaren nata ba, tana ɓangaren kilishi. Juyawa ya zuwa ɓangaren kilishi yana ayyana kalar rashin mutuncin da zai musu. Sai da ya kusa zuwa sai kuma zuciyarsa ta ce ya je ya yi musu me. Ya fi ƙarfin haka, ba girmansa ba ne. Na haka sai kawai ya koma nasa ɓangaren yana lissafin kwanaki 4 da Abubu ya ce. Ya san zai iya yin komai. Ba kuma ya karya alƙawarinsa. Idan kwanakin suka cika ba shi da wata hujja, abu na ƙarshe da zai iya shine auren Laila. Gwara ma ya haƙura da komai akan ya aure ta. Bacci ya same ta tana yi, baccin da ya san na wahala ne. Duk tausayin da ya kama shi. Shi da ya so ta huta sosai kafin ta fara sanin komai. Amma sai gashi daga shigowar ta gidan ta fara cin karo da abubuwan gidan. Abin da ta fara cin karo da shi kuma abu mafi muni. Kwanciyarta take cikin kwanciyar hankali, baccinta take mai daɗi wanda ta yi fiye da na jiya. Aƙalla ta samu kwanciyar hankali. Aƙalla ta samu kwanciyar hankali saboda ta faɗa mashi abin da yake cikin zuciyarta. Ko ba komai ta samu raguwar tunani. Gyara mata kwanciyarta yayi ya koma ɗaya ɓangaren ya kwanta da tunanin kwana 4 da Bubun ya ce mishi. Sai da rana ta ɗaga sosai tukunna ta farka. Da sauri ta miƙe tana mamakin daɗewar da ta yi tana bacci. Ita da ya kamata ta koma wajen su mamma. Sakowa ce tana jin jikinta da dama-dama ta shiga taka a hankali zuwa ban ɗakin ɗakin. Wanko fuskarta ta yi ta fito ta gyara ta, sannan ta cire jallabiyar tasa ta maida kayanta ta ajiye musu a gefen gadon. Ta fito zuwa falon. Tunanin yadda za ta iya komawa wajen su mamma take da kuma yadda za ta yi da kunyar da take ji. Daga zuwa ta da sai kwana bayan ba haka ya kamata ta yi ba a ganin ta. Abin takaicin ma bata ɗauko wayar ta ba balle ta kira. Tana tsaye tana tunanin yadda za ta fita ta ji maganganu a ƙofar ɓangaren. Wajen windo ta isa ta ɗaga labulen tana son ganin komai. Gabanta ne ya faɗi ta saurin cika windon a daidai lokacin da ta ji suna ƙarasa maganar su. Kyakkyawa ce ajin farko, kana ganin ta kaga Bafulatanar Adama. Yau ba kamar jiya da ta soma ganin ta ba, tana cikin shiga mai kyau har da alkyabba ta yi kyau. Fuskar ta fes alamun tana cikin farin ciki. Ƙoƙarin daidaita kanta ta sanda ta ji an turo ƙofar an shigo. Idan su ya haɗu lokaci ɗaya. Wani banzan kallo Lailan ta watsa mata tana ƙarasowa ciki a gadarance. Ta samu saman ɗaya daga cikin kujerun falon ta hakimce. Baiwarta ta gyara mata ƙasar rigar sannan ta ce ta fita ta ba su wuri. Tana fita ta kalli Iman irin kallon sama da ƙasa. Ta ce barka da rana amaryanmu. Sannu kawai Iman ɗin ta ce ta juya za ta bar wajen amma sai ta dakatar da ita. Na ce ba, ya kika ji da kwanan bakin ciki a ranar farkon ki a ɗakin mijinki? Bakin ciki kuma na me kenan? Ta tambaya kai tsaye kamar bata gane me Lailan take nufi ba. Na abin da kika gani mana, bakin gani kin ga true color ɗin mijin naki ko? Oh, wannan ai wasan kwaikwayo ne yayi. Yayi kyau sosai ya kuma tsaru yanda ya kamata. Sai dai shi actor ɗin bai san kan wasan ba, dan bai ma san me yake faruwa ba. Shine kawai matsalar fim ɗin amma da yayi kyau. Me kike nufi? Ta ce a hasale tana miƙewa tsaye. Abin da kika sani shi nake nufi. Kin ɗauka zan yarda da banzan plan ɗinki? To ni ba jahila ba ce. Ban yarda da wannan ba. Na yarda da mijina. Mijina ba zai taɓa aikata abin da kika ikirarin aikata ba. Na yarda da shi yanda ba kya tunani. Wow, wow, sannu da ƙoƙari. Ina son irin wannan ƙwarin gwiwa. Amma wani irin sani kika yi masa haka da har zaki bashi irin wannan yardar? Kin san waye mijinki kuwa?
Yaushe na san shi ba abin damuwa ba ne. Mijina ne, na yarda da shi. 100 kuma bisa 100. Shikenan, sai mu ga yadda zaki defending ɗin mijin naki. A irin wannan yanayin. Zaki iya tafiya, kwana 4 kacal kike da shi. Idan har baki samu hanya ba, to ki shirya karɓa ta a matsayin kishiyarki. Sannan kuma zan fitar da ke da ƙarfin gaske. Nan baki da waje a cikin gidan nan, kaftin nawa ne tun farko kuma har zuwa ƙarshe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.